To تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Asabar 28 ga watan Sha'ban shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To yau za mu tashi a wannan suratul Isra ko suratul Bani Isra'il, aya ta 61. Malam ya ce a cikin Radul Adhan: ثم استطرد في ذكر قصة آدم مع الشيطان. Yanzu ayoyi za su zo su ba mu labari game da kissar abin da ya faru tsakanin Adam da Shaitan lokacin da Allah halitta Adam. Allati bazarat al'adawa bainal jinsain. Wannan kissa daga nan ne za mu fahimci inda aka shuka kiyayya da gaba tsakanin jinsin mutane da jinsin aljannu, domin Adam shine uban mutane kuma Iblis shine uban aljannu. To tsakanin wannan jinsi ɗin nan babu ga maciji tsakaninsu, baina jinsai, hatta la yakadu banu adam yakhlusuna min makayid ash-shaytan, har ya kai yana da wahala dan adam ya zama ya tsira daga makirce makirce da makircin shaytan. Fa yuflihuna haqqan, a ce ma za su ci nasara. Fa qala, sai Allah ya ce: واذكر يا محمد، يا كي النبي صلى الله عليه وسلم، كأنبتا إذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi wa Adam sujada. Mahma kana sujud, wannan sujada din nabi da ya kasance, Allah fi sani da irin shi. Innahum ma'muruna bihi, ko ma ya kasance an dai umurci al mala'iku su yi sujada ga Adam. Wala yasri hukumu sujud li ghairihi, amma hukuncin wannan sujada bai tafiya kuma a ce ya kama wani ba Adam ba, illa bi amrin min Allah, sai da wani umarni daga Allah. Wa qad muni'a fil islam, alhali a musulunci an hana wani ya wani sujada. Wato wannan hukunci ne wanda Allah ya wa mala'iku, ya ce ma mala'iku su yi wa Adam sujada. Wannan hukuncin ba za a gudanar da shi a wani ba Adam ba tsakanin shi da mala'iku. Wa fihi al-muqarana bayna al-mala'ikati wash-shaytan, kuma a nan akwai ana ƙoƙarin a kwatanta tsakanin shaytanu da mala'iku. Allah zai nuna mana bambancin wayannan da wayannan. Fasajadu, sai mala'ikun nan suka yi sujada, illa iblisa, iblis ne kadai yaki. Me ya ce? Qala asjudu liman khalaqta tinan, shin zan yi sujada ga wanda ka halitta laka? Nusiba bi nazl khafid ay min atin, da ya ce lima khalaqta dinan, wanda ka halitta yana ya kasance laka, to an cire harfi mim sai aka mai nasba. Masu nahu za su fahimci wannan. Wato abin da ya hana Iblis sujada, bai ga yadda zai yi ya yi wa laka abin da aka halitta daga laka sujada ba. Domin duba a suratul Rahman inda Allah ya ga cewa khalaqal janna min marijin min nar, Allah ya halitta aljanni nan ash-shaytan, wato daga harshe na wuta. Shi yana ganin an halitta shi daga abin da ya fi daraja akan laka, saboda haka Yaya zai wa ɗan adam da aka halitta daga laka, daga yumɓu laka, ya zai ya mishi sujada? To wannan sababin girman kai na Iblis, a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda ya zo hadisul qudsi, al-kibriya wa ridai. Duk wato girman kai, rida wato mayafi ne na Ubangiji da yanda ya dace da shi. Kuma duk wanda ya yi ma Allah jayayya cikin mayafin shi, to wutar jahannama nan za a kaɗa shi, wa iyazu billah. Duk cikin sifofi da ake zargi da ba a son mutum ya ɗauke su, ba sifa kamar girman kai, domin wannan tufa ne, a mayafi ne na Ubangiji. Kuma kamar wani hadisi da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tawada abdul lillahi illa rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kanshi domin Allah, ya yi tawadu'i, sai Allah ya ɗaga shi. Wanda kuma ya yi girman kai, sai Allah ya kaskanta shi tun duniya. Saboda haka nan Iblis girman kai ya sa shi ya ƙi sunkuyawa, ya ƙi yin sujada ga Adam. Wace irin sujada ce? Allahu a'lam. Duk ma wace irin sujada ce, in sujada ce irin wadda muka sani na sunkuyawa, in kuma wani abu Allah ke nufi. Domin kissa Adam akwai wani abu da yake koye na ilimi, amma kuma a hankali Allah na bayyana shi. Allah ya shirya da mu. To me yasa wani bai iya amfani da wannan kissa ya ce wani ya duka ma wani? Domin hani ya zo daga shari'ar musulunci. Yanda yake a tsarinmu na addinin musulunci, akwai abin da ake cewa shar'u man qablana, shari'ar wayanda suka gabace mu. Duk wata shari'a wadda ta gabace mu, ko tsakanin Nasara ko Yahudu ko koyansu al'ummomi wanda Allah yake ba mu labari cikin Kur'ani, wannan shari'ar su muna ɗauka in matuƙan musulunci bai zo yi bayanin ya soke su ba. Wasu malamai ko suna cewa a'a, ba mu ɗaukan su sai musulunci ya zo ya yi bayanin mu ɗauka. Amma abin da yake akan mazhab na Malik shine shar'u man qablana, shari'ar mu ce ma lam yunsakh, matukan ba a goge wannan shari'a ba. To wannan shari'ar cewa a duka ma wani ba Allah ba, kamar yanda abawai ko ku uwayen Yusuf da ƴan uwan shi suka ma Yusuf sujada, mu me yasa ba a yi a musulunci? Domin hani ya zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba mai duka ma wani. Annabi ya ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad," da na kasance ni ne umarnin wani yayi ma wani sujada, da na kasance haka, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, da na ce mace ta yi sujada zuwa ga mijinta. Amma ya ce law, law shine harfin imtina li imtina. Da zan ce wani ya sujada, to da mace ne za ta yi wa mijinta, domin girman haƙƙin miji akan mace. Domin mace ciyar da ita da kula da ita da kare ta da komai yana wuyan mijinta, inda fito daga mahaifinta zai yi kan miji. Tun har akwai wani haƙƙi, to mace ce kamata ta yi, to amma ita ma ba a ce ta duka wa miji ba. Sannan kuma akwai hadis Anas da aka ruwaito, Ahmad ya ruwaito shi a Musnad. Anas bin Malik yake cewa wani mutum ne ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ahaduna yalqi sadiqahu wa yanhani lahu." Ɗayan mu ne zai haɗu da abokin shi, shin zai duka mishi? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La." Annabi ya ce a'a. Fa yaltazimuhu wa yuqabbiluhu, shin zai rungume shi ya sumbace shi? Qala la, ya ce a'a. Qala fa yusafihu? Qala na'am. Yace kenan sai mika mai hannu su gaisa, ya ce eh haka. Na'am insha, in yana so ya mika hannu ya gaisa, in yana so kuma ba sai ya mika ba.
Tunda shari'a ta zo ta yi bayanin yadda ake gaisuwa, cewa gaisuwan nan shari'a ta soke wani ya sukuya ya yi ma wani sujada, to ba a iya amfani da abin da ya zo gabanin musulunci a cana iya amfani da shi wani ya sunkuya ma wani. Wannan babi haramun ne, bai halatta sunkuye-sunkuyen nan da ake yi. Sannan kuma mu duwa mu gani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tawadu'i Allah zai daga shi. Duk ya ce kun ga ƙasashen da ba na musulmi ba wanda shugabanni ba a sunkuya musu. Yau in dan America zai je White House ya haɗu da shugaban America, yana zuwa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam innan ya ce safihu, dan America nan zai mika hannu ne da shugaban America, ya mika mai hannu su gaisa. In ɗan Rasha yanzu zai shiga Kremlin ya haɗu da shugaban Rasha, zai mika mai hannu su gaisa. In ɗan China zai haɗu da shugaban China, zai mika mai hannu su gaisa. Sai dai na Japan ne in ya je zai sunkuya, shi ma wanda aka sunkuya ma ya sunkuya mishi. Wai za a hayyutun bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. In gaskiya ne in mutum ya sunkuya maka, kai ma ka sunkuya mishi, har in yayi da kai kai ka je kusan ruku'u ahsana minha ko tunda kana son dukawa ba sunkuya. Shi yasa muke kira shugabanninmu na ƙasar nan, har dai 'yan siyasa sun tsiri wata muguwar ɗabi'a, 'yan siyasa sun tsiri wata muguwar ɗabi'a, in sun je wurin shugaban ƙasa wa'yansun suna dukawa. Wannan ba ɗabi'an musulunci ba ce, kuma ba ɗabi'an ma tsarin mulki da muke yi ba. Ba abin da sunkuyawa yake kawowa sai wulaƙanci. Sannan duk shugaban da yake so a sunkuya mai, sai Allah ya yi hushi da shi, kuma Allah sai ya kaskantar da shi, sai Allah ya nuna mishi cewa bai isa sunkuya mishi ba. Kun ga fadodinmu, muna godiya, akwai sarakuna da yawa a cikinsu wanda zan iya shaida, marigayi Aliyu Habibu, Dandoton Tsafe, da na Tsemiya Dutse da sauransu. Wayannan sun yi gyara a fada, sun sa kujeri, duk wanda ya zo talaka ga wuri ya zauna. Muna fata Allah ka ga aikinsu. To muna fata, muna kira sauran fadoji su ɗauki wannan darasi, su saka kujeri, duk wanda ya zo ka da wani ya duka. A sarki sai ya tsawatawa dogarai fadawa, domin fadawa da kana zuwa sabon sarki su ne za su fara janka, kakan kakanka ba mai yi haka ba. La, kai sarki ka zo da wani ilimin da kakan kakanka bai da shi. Kai sarki ka waye, ka yawo a duniya, ka san abin da duniya take ciki. In ka zo aka naɗa ka sarki, ka tara fadawa ka ce to ga new protocol, wanda zai yi yayi, wanda ba zai yi ba kuma ya ajiye mai ya ja yake su. Kuma bari fadawa suna juya sarakuna. Haka nan malamai yanzu an zo wani zamani wai ɗalibai ke juya malamai. Yani malami ba zai faɗi abu ba sai abin da mutane ke so, ta yan lalace. Kamar asibiti ne, marar lafiya ka je asibiti sai ka ce a likitan nan ya gaya maka abin da kai kake so, ka je da ciwon zai ma kansa, to likita ba da iko ya ce maka tufa ciwon nan naka yana da haɗari, yana buƙatar kaza da kaza. A to kai me kaga ya dace mu ce ma fi sabilillah. Saboda haka na tsaya akan wannan ne domin ya shafi rayuwar mu a ƙasar nan. Wala Allah musibar da muka samu don sunkuye sunkuyen nan ne. Kuma kun ga tun da fada ta yadda ana sunkuya mata a hankali a hankali ana ƙwace ƙarfin, har yanzu ya zama gashi duk an ƙwace ƙarfi gaba ɗaya. Da ko za su tsaya kuma su miƙe da mutane daga sunkuye-sunkuyen nan, su nuna wa mutane su ma 'ya'ya ne, kuma suna da daraja, kuma suna da ƙima, to da Allah su ma zai ɗaukaka gidajen ne ya ƙara musu daraja.
Ina fata wannan sako ya kai inda ya kamata, kuma an yi shi ne da husnin niyya, domin muna son ɗaukaka, to dole mu yi kankan da kanmu. Allah ya ba mu ikon tawadu'i a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. To, qala.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
To, wannan girman kan shaidan ya wuce haddi. Yana magana da Allah ya ce, "Ara aitak, shin ka ganka?" Haka yake ma Allah magana, ka ganka, ai akhbiruni hadha alladhi karramta, wannan da ka karrama shi, faddaltahu alayya, ka dora shi, ka bashi falala kaina, bil amri bis sujud, ni in mishi sujada, sujud lahu, wa ana khairun minhu, alhani na fi shi alheri, khalaqtani min narin, ni ka halatta ni daga wuta. To la'in, lamul qasmi, lamul qasmi yana rantsuwa, mimma ya rantse da Allah. A maganar Laraba akwai lamul qasmi, in ka ce la'in koko la'af'alanna, lalle zan yi kaza, wato akwai rantsuwa ciki. La'in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna, lalle da ka jinkirta ni zuwa ranar tashin kiyama, ba wai ranar sa'a da za a kura ƙaho kowa ya mutu ba, wato yana son Allah ya mai jinkiri kowa ya mutu, sannan a tada mutane, a tada shi tare. La ahtanikanna, la asta'slanna, lalle zan tumbuke zuriyar shi, zuriyatahu bil igwa, zan rudar da su, zan halaka su, illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su, minhum mimman asamtahu, cikin wayanda ka tsare. Fa hadha mahallu shahid min qissa, nan ne wato abin da ake nufi a wannan kissa, cewa shaytan bayan girman kan da yayi ya nuna ya wuce ya duka wa Adam, ya wuce duka wa Adam. Dan me? Domin an halitta shi daga abin da yafi na Adamu alheri da kyau da falala. Saboda haka ba zai duka mishi ba. Kuma tunda Allah yana ganin Allah ya karrama Adam, wato ya wulaƙanta shi kenan shi da aka ce duka wa Adam, in kai mun jinkiri zuwa ranar tashin kiyama, la ahtanikanna, lalle la asta'slanna, zan cire su, zan fizge su daga hanyarka. Zurriyatahu, da zuriyar shi, bil igwa, illa qalilan, sai ɗan kaɗan daga cikin su ne shaidan bai da iko a kansu. In kun lura dai har yanzu ciwon girman kai shi ke hanawa. Da yake wannan wa'azi mun ce wannan wata muna so mu yi wa'azin wannan al'umma ya kamata ta ɗinke kamar yadda Allah ya umarni. Wannan al'umma ya zama wajibi akan ta ta ɗinke kamar yadda Allah ya umarni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni, kamar kuma yadda manzo Allah ya bar ta ɗinke ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Haka manzo Allah ya kaura al'umma ɗaya, kuma haka yake so Allah ya tada mu ranar tashin kiyama al'ummar shi ɗaya. Sai a ce zumratu Muhammad, zumratu Isa, zumratu Musa, zumra kowane annabi da al'ummar shi. Za mu zo kan wannan gaba ɗaya. Muna fata Allah ya tada mu a cikin zumratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu samu wannan. To amma me, kakka zo mishi cewa ka raba al'ummar shi, kar ka zo mishi ka raba al'ummar shi. To cikin asbab da haɗuwanta yana da wahala shine abin da shaidan yayi wa Adam. Ya ƙi miƙa wuya, ya ƙi miƙa kai. Dan me? Dan girman kai. Dan me? Ya fi shi falala. Cikin dalilin da al'umman nan ba ta iya haɗa kai shine shugabannin da ke raba ta, in banda ‘yan kaɗan, girman kai kawai, tsintsan girman kai zai hana su su sauko daga wannan dokin girman kan, su ce to a zo a haɗe. ‘Yan kaɗan kawai za su yarda. Kai in kana da malami mabiyi, ka sani abin da zai hana ka, abin da zai hana shi a haɗu.
Cikin asbab shine girman kai, domin wani yana gani in an haɗu yake gani kamar girma ya faɗi a wurin shi. La, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ma ya yi tanazuli ya sauka dan a haɗa al'umman nan, shi ɗin nan ya zama shugaban al'umma, shi ne shugaba. Kuma za ka ga ba iya tafiyar da abu sai an zo an shawarce shi. To saboda haka in muna so mu ci nasara sai mun yaƙi shaiɗan ƙwarai da gaske a zuciyarmu. Shugabanni su yaƙi shaiɗan, mabiya su yaƙi shaiɗan. Kuma akwai shaiɗannun da duk yadda aka so a haɗu sai sun yi abin da za su lalata haɗuwan nan. Mabiya. Nakan ba da wannan kista kuma yana da kyau a yi. Sheikh Nasiru Kabara, Allah ji kanshi, Allah mai rahama.
Amin.
Da kanshi ya ce zai kawo ziyara wannan masallaci wurin malam, alhali malam ɗalibin shi ne. Malam ɗalibin shi ne. Kuma shi zai kawo ziyara. Bawan Allah nan yana da girman kai?
Bai da.
Bayan bai da girman kai. Domin haƙiƙa malami ne. Malami kuma rabbani. Da zai zo, wa'yansu daga cikin mabiyan suna cewa lala kakka zo. Shi ma nan ɓangaren malam akwai wa'yansu suna cewa malam kada ka yadda ya zo. Kada ka yadda ya zo. To abin da aka ce game da ɗari gufa in ya zo kuma ke menan duk an rusa wannan abu, menene menene maganganu dai ga suna. Malam ce a'a, a bar shi ya zo, malami na ne. Ya zo kuma ya ce ya kawo ziyara ne lillahi fillahi. Kuma ya ce wa malam abin da kake faɗa gaskiya ne. To. Kuma wannan mitin da aka yi gaban sarkin musulmi an nuno mana wani hoto, bidiyo, ya tara jama'an shi yana karanta, ana karanta wannan bayanin, to ga sabon bayani akan abin da za mu tafi a kai. Mun gani. Bawan Allah nan ya tara jama'an shi ya ce kun ga Allah ba a bauta mishi da tafi, ba a bauta mishi da kiɗi, da fito, balle a hasa kiɗi. Ya ce kuma Allahumma fashhad, Allah kai shaidan na gaya musu. Yani duk sifofin kamala ta bayyana bayan Allah nan. To shi yasa muke kira sauran wanda suka rage, rayuwa tana hannun Allah, su yi ƙoƙari su tara mabiyansu su gaya musu gaskiya. Kada su ɗauki laifin kansu, laifin ɓatar da su, kuma laifin mabiyansu da za su bayansu. Shi Malam Nasiru Kabara ya wanke hannun shi, ya ce Allahumma fashhad, ya Allah kai shaida na gaya musu. To muna fata wannan misali tunda a ƙasar ne ya faru ya zama mana misali na yadda za mu zo mu haɗu mu zama abu ɗaya, kuma za mu haɗu abin da dukkanmu ba ma ƙyama. Ba wani sabon addini za a zo ba. Za mu zo mu riƙe abin da kowane a cikinmu bai ƙyama, abin da muka samu salihan iyayenmu kakanninmu na yi, mu riƙe shi. Ya zama in ka shigo gari ba ruwanka, ka ji kiran sallah alwala kawai za ka yi ka shiga ka bi limami, ba sai ka tambaya wayannan masallacin yan waye ba. Haka ya kamata, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ban mu. To amma yanzu gashi mun zo mun rarrabe, mun kakkasu, wanda ma suka kakkasu sun ƙara kakkasuwa har zuwa ba ƙarshe. Allah shirya da mu.
Saboda haka girman kan shaitan ya kai inda ya kai, tunda yake ma Allah irin wannan magana. Allah shirya da mu.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
To qal, sai Allah ya ce mishi, qala ta'ala lahu idhhab, idhhab, jaka munziran ila waqtil nafkh, ka je kai jira har zuwa lokacin da za a hura qaho al'ula, nafkhatul ula, hura qaho na farko da komai gaba ɗaya zai mutu ya bar Ubangiji. Faman tabi'aka minhum, kuma duk wanda ya bi ka daga cikin mutane bani Adam, fa inna jahannama jazaa'ukum, ita jahannama ita ce sakamakon ku, jaza'an anta wa hum, wannan sakamako kai da su, jaza'an mawfura, wani cikakke, kamilan wafiran, yani kamilan, sakamako cikakke kai da wanda ya bi ka. Tun nan Iblis ya san shi dan wuta ne. Iblis ya san dan wuta ne. To kai yau kana da fursa ka zaɓa, ka bi Iblis, Allah ya baku sakamako cikakke a jahannama wa iyazu billah. Ka ƙibin Iblis, ka bi umarnin Ubangiji, Allah ya baka sakamakon abin da wani abu ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, labarin shi ma wala khatara ala bali ahad. Kai a iya tunane ma, duk tunanin da za ka yi abin da ke aljanna, tunaninka ba zai iya kai ka san menene ba. Duk tunaninka akwai shi aljanna. To kakka da girman kai ya hana ka wannan na'im. Kakka da girman kai ka bi shugabannin masu girman kai, kuma iyazu billah Allah ya wulaƙanta ku a jahannama. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Abinda girman kai ke sababawa kenan. Saboda haka Allah ya ce mishi idhhab, idhhab, jika. Kuma mun ga kamar Allah ya mishi magana ma ba wata mai tsawa ba, idhhab. Domin me? In ka san kana kan gaskiya ba sai ka yi ihu ba, ba sai ka yi je ka gani. Domin ka san kana kan gaskiya, Allah shi halitta komai. Shi yasa in kana kan gaskiya baka buƙatar musu, baka buƙatar jidali, baka buƙatar ɗaga jijiyar wuya, kawai faɗi gaskiyarka. Allah shirya da mu. Wastafziz.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
To Allah ya ce wastafziz, yani istakhif, wato ka wofintar da kansu, ka man istata'ta minhum, wanda ka iya a cikin su, bi sautika, da sautinka. Saboda ka Allah zai ba mu yanzu masa'id shaitan, ta ina shaitan ke samu ya kutsa wa ɗan adam har ya ruɗa shi, ya yi wasa da hankalin shi. Duk mutum da hankalinka da ƙwaƙwalwarka da basirarka, amma ya stafizzuka, yani ya mai da kai wawa ka bi shi. Ta yaya? Bi sautika, da sautinka, bi du'a'ika, kiran shi, bil gina, ta hanyar waƙa, wal mazamir, da abubuwan waƙe, wa kullu da'in ila al ma'siya, duk ma mai kira zuwa ga barna shaiɗan ne, domin shaiɗannu biyu ne, min aljinnati wan nas. Duk mai kiran ka zuwa ka yi barna shaiɗan ne. Zina, alfasha, munkar, satan kuɗin jama'a, yaudara, ha'inci, kidnapping, duk mai sa ka kai barna shaiɗan ne. Kuma ƙarshen ta zai durmu ya ka ne. Bidu'a'ik, yana kiran ka ne kawai. Inna ma da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Shaiɗan ba abin da yake kira kawai yake ku zo, ku zo, ku zo, bai iya tilasta wani.
Kuma zai maka kaman yana da ƙarfi. Inna kai da shaitana kana da ifa, ba wani ƙarfin da shaitan yake kira kawai yake mutane na biyu rutututu. Wannan ya nuna waƙa iri biyu ce. A cikin madkhal Ibn al-Hajj, Ibn al-Hajj yana cikin malaman Malikiya wanda yake ya mutu a ƙarni na 8. Yace wa li hadhihi al-athar, domin wayannan hadisan da aka rubuta wa ghairiha, qala al-ulama bi tahrim al-ghina. Malamai sun ce a waƙa haramun cewa huwa ghina al-mu'tad inda al-mushtahirin bihi alladhi yuharriku an-nafs. Wal irin waƙa da kiɗi yake zama haram, yuharriku an-nafs, duk waƙan da ke motsa ran mutum, wa yab'athuha ala al-hawa, duk waƙar da zai ja zuciyarka ta so abin son zuciya, wal ghazal wal majun, wanda ke kira zuwa ga alfasha da munkar, allazi yuharriku sakin, wanda yake yana motsa sha'awa, domin sha'awa kwance take sai an motsa ta. To irin wannan waƙa da zai motsa sha'awar mutum, zai kira zuwa ga batsa, zai kira zuwa ga zagin mutane, zai kira zuwa ga rabawa tsakanin mutane, zai kira zuwa ga girman kai, alfasha da munkar, duk wani waƙa da yake irin wannan abun fa huwa haramun bittifaqil ulama. Malamai sun yi ittifaqi. Amma in akasi ne, yana kira zuwa ga alheri ne, to wannan malamai sun yi sauƙi, amma ya kasance babu lafzul jalala, babu lafzul jalala ciki. Kasa sunan Allah cikin waƙe, domin me? Ba a wasa da sunan Allah. Ya kamata sunan Allah, wai za zikira Allah wajilat qulubuhum.
Wa iza zukira Allah
wahdahu ishma'azat qulub alladhi, wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azat alladhi
innamal mu'minuna alladhina idza
zukira Allah wajilat qulubuhum
wa idza tuliyat alaihim ayatuhu
zadatuhum imana wa ala yatawakkalun.
rabbihim
Wato Allah ne, mu'minai su ne wanda in an ambaci Allah zukatansu na firgita. To kun ga firgitan zuciya da ambaton Allah bai dacewa da waƙa. Saboda haka a guji amfani da lafazi sunan Allah a ciki. Amma duk shayar wanda yake sabbi fihi bi zikirin nisa, akwai ambaton mata a ciki, wa wasfi muhasinihinna, kuma ana bayyana abubuwa na kawarsu, wa zikirin khumur, ambaton giya da kuma muhaddarat wa muharramat, abubuwan da Allah ya haramta. To duka wannan malamai ba su yi saɓani a irin wannan waƙa ba. Shi Ibn al-Hajj yake cewa fa amma mabtada'ahu as-sufiyya al-yawm, karni na 8 yake cewa amma abin da sufaye suka kirkiro min al-idman, wato mutane ala sima'il agani, a mai da mutane ibada su ma son jin waƙa, ibada ma da waƙa da waƙe, bil ala da aloli al-mutriba ayyuk na waƙe, min ash-shubabati wa tar wal ma'azif wal autar fa haramun. Abinda ya ce karni na 8 shi ya mutu shekara 737 hijira. Lokacin ma duk yawanci hanyoyin ɗariƙun wannan zamani ma ba su bayyana ba, amma sufanci ya bayyana. Ya ce abin da sufaye suke yi na idman, a ɗora mutane kamar su bugu da waƙe da waƙa da kuma amfani da alatu na waƙa, to wayan abubuwan na haram. Amma Ibn al-Arabi ya ce fa amma qabla al-harb, ganga da ake bugawa na yaƙi, fala haraj fihi, babu wani abu, lannahu yaqimu an-nufus wa yuharrib al-adu. In wurin yaƙi ne ko wanda soja da 'yan sanda suke in suna macin wannan, domin yana ƙara hamasa na kuma sama makiya su gane muna da dakaru, banda na dakaru.
Amma waƙe na ibada, shi yasa Malam Nasiru Kabara, Allah ji kanshi, da kanshi ya barranta da amfani da kayan waƙe, kayan bandiri, ya yi barranta. Dama Kadiriya ne aka san su da bandiri, ya barranta daga wannan. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
To, tfaddal. Inna ibadi. Wato, kullu da'in ila mas'aya. Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rijlik. Haka nan kuma ajlihim, ka jawo su. Da me? Bi khaylika, tare da wato rundunoninka wanda suke kan dabbobi, yani hum rukab wal mushat ila al ma'asi. Haka nan kuma wanda suke tafiya a ƙasa, wanda suke kiran mutane ko suke amfani da wayannan abubuwa ila fil ma'asi, zuwa ga abubuwa yake na saba ma Allah. Wa sharikhum fil amwal, kuma kai mutarayya da su a dukiyoyi al muharrama kan riba wal ghasb. Kai tarayya da su kaman cin riba da kuma ƙwace dukiyar mutane, da yanzu corruption, a baka dukiyar mutane a ce ka ajiye ta, ka yi musu asibiti, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, ka cinye ta. Wannan duk hanya masayid shaitan ne. Wal aulad, haka nan min zina, haka nan ka yi tarayya da su a 'ya'ya, domin duk wanda ya je zina, 'ya'yan da ya samu, 'ya'yan ma Allah bai ba shi 'ya'yan ba, domin Allah ce wa alal mauludi lahu rizquhun, akan wanda aka haifan mishi da, sai da aure ake haifan maka da. Duk wanda ya zina ya haifi yaro, wannan yaron ba ɗan shi ba ne, sai da a jingina shi zuwa ga wannan mata. To amma shaitan zai sa mutane su yi ta zina, ga 'ya'yan shegu nan. America an ce wajen kusan 40 cikin 100 na 'ya'yan America yawanci duk 'ya'yan zina ne. 40 cikin 100. Shi yasa al'umma ga ta nan ba ta da tausayi, ana kisa, suna kisa. Wa'iduhum, kuma kai musu mawa'id, kai musu alkawurruka albatila na banza, ka shafa'atul aliha, ka nuna musu a'a, ai allolin su ko gumakan nan suna iya shafa'a, wattikal ala karamatil aba, kuma su dogara a irin karama da girman uwaye, ubanni, wa ta'khirat tauba, kuma su yinka jinkirin tuba, li tulil amal, domin ko zaka samu su gurin wato cewa akwai sauran lokaci. Abinda shaitan yake kenan, yana mutane wa'adi, ya ce musu wane wane na shafa'a, yana ceto, alhali ko abin da ya kamata ka rataya cetonka, ka rataya cetonka a aikinka, ka rataya cetonka a aikinka. In ka shiga matsala kuma Allah ya ba mai ceto ceto, to alhamdulillah, amma ba ka je wa Allah wai ka rataya tsirarka a ceton wani ba ne, a'a, tsirarka ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa menene, wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ibtagu ila Allahi alwasila, ku nemi wasila, ku nemi abin da zaka kaddama Allah ji tausayinka. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi a aikace da kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Abun koyi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da me ya riƙe wasila? Ya riƙe wasila da tsarkake tauhidin shi, tsarkake niyyar shi, ayyukan shi, sallah, azumi, hajji, jihadi, duk abin da aka umurce shi yayi. Manzo Allah yana da magabatan da yake alfahari da su, kaman kakan shi Annabi Ibrahim. Hatta da aka ce yayi wa Annabi Ibrahim da yayi ma kanshi salati, yayi shiru, sai daga baya ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah, ka mun aminci da salama kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim. Yana koyi da Annabi Ibrahim. Inna aulan nasi bi Ibrahim alladhina taba'u wa hadha an-nabi walladhina amanu. Inna aulan nasi bi Ibrahim. Mutanen da suka fi cancanta da Ibrahim shine wannan annabi.
Alaga ta malam, ga mai musulunta namiji.
Wani yare kake ji? Eh? Kana ji Hausa? To ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Anna Muhammadan.
Allah Muhammadu.
Anna Muhammadan.
Allah Muhammadu.
A ba Muhammadun ba, anna Muhammadan.
Allah Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Kana ba da shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma cewa manzon Allah Muhammad manzon shi ne. Wannan ya mai da kai musulmi kamar kowa da yake nan. Me sunanka?
Na da.
So, Aaron. Me to wani suna kake so?
Muhammad.
Muhammad. To yayi kyau. Ka zama Muhammad. Yanzu za a sa ka kai wanka, ka wanke jikinka daga kai har kafa duka. Sannan za a nuna maka inda za ka yi sallah azhar da la'asar, sai kuma ka dawo a haɗa ka da kwamiti insha Allah. Ga littattafai yan uwa suka baka.
Za a ba shi yadi kuma. Karba.
Akwai ina, kafin mu ci gaba, akwai bayan Allah, baiwa Allah Hajiya Lantin Sabo, Lantin Sambo, ta kawo 500,000, kuma zannuwa guda takwas da gyale guda takwas da tawul guda biyu da riguna na yara wanda ke sai a ba kwamitin marayu.
500 ko kuma
A 500,000 ne.
Ok, to.
Riguna kuma na yara wanda za a ba marayu 32. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Hajiya Lantin Sambo. Sai a bashi, akwai da yake mace ce, na mata ne. To, muna maganan shaidan da kuma yadda yake farautan mutane. Ya mu mutane alkawali cewa za ka samu ceto, ka shafa'ati alihatihim, nan shafa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto ran tashin kiyama. Shafa'atul uzma, lokacin da ake neman mutane don wahala suna so ma a fara hisabi. In ma dan wutan ma ya ce, in wutan ma za ni in je hankali na ya kwance, domin fargaban ma me zai faru ya fi ma wutan kake gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai buɗe mishi wannan ƙofa, maqamul Mahmud, ya je ya nemi a buɗe, shafa'atul uzma ake kiranta. Uwaye na shafa'a. Qur'anin nan da kuke gani zai zo ranar tashin kiyama kamar bakin tsuntsaye, suratul Baqara da suratul Ali Imran suna gaba, surorin suran na biyowa. Yashfa li sahibihi, Qur'ani zai zo yana cewa, ya Rabbi, ya Ubangiji na, hallihi, ya Allah ka sa mai tufa. Qur'ani na shafa'a, mujahidai na shafa'a, shuhada na shafa'a, malamai na shafa'a, auliya Allah na shafa'a, mala'iku na shafa'a. Ƙarshen ta ma, ƙarshe ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala yana tashi shafa'a bayan ya sa mutane wuta da suka cancanta, kuma yana tashi wata shafa'a bayan shafa'an Allah ba mai sake shafa'a. Wanda bai fito ba da shafa'a ta ƙarshe ta Ubangiji, to ba zai taɓa fitowa ba daga jahannama. To amma me ba a kore shafa'a, ba a kore ta, amma me kai Allah ya ɗora mu akan takalifin neman shafa'a? La, ba ɗora ka neman shafa'a kowa ba. Mina ne shafa'a ka? Ka yi aikin ƙwarai, ka yi imani, ka aikin ƙwarai, shine shafa'a ka. Amma in ya gaza, sai Allah ya kawo wani ya cika maka. Kun gane bambancin? In ka gaza, sikeli bai nauyi ba, ko wani kuskure, sai Allah ya kawo wani ya cika maka, ko uwaye, ko wannan, ko wannan. Yadda kuma za ku gane, domin wa'annan muwade mutane suna karkatar da mutane ta hanyar shaidan kuma. Domin kai fara neman shafa'a a wurin wani, maimakon ka neme ta wurin Allah, kuma ka karkatar, shaidan ya karkatar da kai. Shi wannan da ka nemi shafa'a wurin shi, shin ya mallaki ya baka kai shafa'a? La, sai da izinin Allah. Man zallazi yashfa'u indahu illa, sai da izinin Allah. Ba mai iyawa, ko annaba ba su iya maka shafa'a sai Allah ya ba da mai. Ashe tun duniya ma kaka fara neman shafa'a wani. Shafa'a wa zaka nema? Shafa'ar Allah. Ta yaya? Ka bauta wa Allah da abin da Allah ya ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da magabata da yake alfahari da su, amma bai yi shafa'a da su ba. Kuma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kayi yanda yayi. Kakkai shafa'a, kakka nemi shafa'a wani, ba sunna bace. Shi yasa ga littattafan mu nan tun daga al-Akhdari har ƙarshe ba a neman shafa'a wani.
Me shafa'aka? Ka iya alwala, ka iya sallah, ka iya azumi, ka iya kaza, ka bar annamimanci, ka bar giba, ka bar kibriya, girman kai da muke magana yanzu nan, ka yinka tawadu'i, ka gyara halayenka. A cikin wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani abu da yafi nauyi a cikin kan sikeli, babu shi, ba sallah ba, ba azumi ba, ba kaza. A kun san menene shine husnul khuluq, halaye masu kyau, mutum mai tausayi, mutum mai kula da 'yan uwa, mutum mai kula da makwabta, mutum mai kaza, mutum mai tausayi. Wannan halaye, taimakon bako, taimakon gajiyayye, wannan su ne masu nauyi a sikeli, su ne abinda za ka nemi guzuri. To in kuma sikelin ka bai cika ba, don kuma wani laifi da kake wa Allah, Allah kaɗai ya san shi, to nan ne ga masu shafa'a za su yi maka shafa'a. Amma ba ci a duniya ka nemi shafa'a ba, ka nemi yardar Allah. In kun gane wannan babu, sai ku gane inda shaidan kuma ya fito wa mutane ta hanyar shafa'a. Wata kai ala karamatul aba. Haka nan wani ya ce ai uwayenmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadis yake cewa man abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Man abta'a bihi abta mustadrak, akwai lafazan shi. Duk wanda aka zo sirat, tsallake sirati, bayan kare za a zo tsallake sirat. A cikin sirat ɗin nan akwai ƙugiyoyi kalalib wanda suke jan mutane suna fadawa. Wani zai wuce kamar walƙiya, wani zai wuce kamar dawaki na gudu, wani zai wuce kamar raƙuma, wani zai wuce, wani ya zo yana jan gindi ma. Haka za a wuce. Kowa saurin shi saurin aikinka, saurin shi saurin aikinka, tsallake sirati, tauhidinka, azuminka, sallarka, hajjinka, umrarka, sadaka, kame bakinka da giba da annamimanci da alfasha da munkar baka yi, shi zai sa ka wuce kan sirat fit, wani kamar walƙiya, wani kuma zai zo yana jan gindi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man abta'a bihi amaluhu, wanda aikin shi yasa bai sauri ba akan sirati ranar tashin kiyama, lam yusri bihi nasabuhu. Wai dan shi wani dan wani jikan wani ba zai sa ya sauri ba. Ka ce a ina da nasabi da annabi, ni sharifi ne. La, sirati bai san sharifi ba. Abin da ya sani amalus salih, allazina amanu wa amilu salihat ya sani. Bai san wai kai wai wani sharifi ko wai kai wai dan wane ba ko kai dan wali kaza ko wani abu sam. Duk yana daga cikin makaidin shaitan, yanka rudan mutane, su 'ya'yan manya da kuma mabiya masu bin 'ya'yan manya, duk shaitan ya ruɗa su, su yi tsammani wai dan su 'ya'yan manya ne shikenan sun tsira. La, abinda zai tsirar da ku aikin ku, kowa ya aiki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga wanke hannun shi. Kada wani ya zo yana cewa Annabi akan sirat mutane na wucewa da aiki, kai ka zo ka ce al'alami ne, sharifi ne, ni kaza. Ce a'a, in aikin ka bai wuce da kai ba to nasabi ba zai yi ba. Umar radiyallahu anhu da ya aika Sa'ad bin Abi Waqqas Qadisiyya, ya je ce ka zama kwamandan musulmi, za a buɗe ƙasar Roma, ƙasar Farisa, za a buɗe ta yaƙi Qadisiyya.
Amin.
Sa'ad ɗin nan koya da wani babban miki a cinyar shi, domin da aka je yaƙin nan kan doki yake, ya kasa bin mutane, yana baya. Suna mutane na jabuna jabuna Sa'ad, jabuna Sa'ad. Ai Sa'ad ya ji tsoro, ya yi ragwanci, ba jarumi ba ne. Sai kira su ce ya buɗe ya kware cinye shi, ce kun ga mikin yaƙin da aka yi na da manyan sauka ma daga doki bai iyawa. Wannan Sa'ad yana da dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta wurin uwashi. Lokacin da Umar ya ɗauke shi ya ɗora shi commander in chief Na wayannan sojoji da za su yi yaƙin Qadisiyya, ya ce Sa'ad, ka ɗaukaka kanka akan mutane a ce yuqal khalur rasul, kai a ce kai dangin annabi ne. Fa'alam, ka sani fa, laysa bainallahi wa bainal bashar nasab. Wannan sai mai hankali zai gane maganar nan. Ya Sa'ad, kakka ga a ce wai kai kana dangantaka da annabi fa ka ɗaukaka kanka akan mutane, ka sani babu nasabi tsakanin Allah da mutane. Ya'ani inda kana da nasab da Allah sannan ne za ka ɗaukaka kanka akan me? Amma in baka da nasabi da Allah to ba za ka ɗauka kanka akan mutane ba. Ma'anar shi kenan. Ashe kowa kullukum min adam wa adam min Ba maganan nasabi wane yafi wane.
Turab.
Inna akramakum indallahi wa atqakum.
Ataqakum.
Ya ayyuhan nas, mu ya ku mutane, inna akramakum indallahi, mafi ƙarancin ku a wurin Allah wa wanda fi tsoro ne, ba sharifi ba, ba dan wane wali ba, ba dan wane kaza ba, a'a, duk ɗaya kuke. Mizan ne za a zo ranar tashin kiyama a gwada kowa aikin shi. Saboda haka kada ku roɗu kuma a ruɗar da ku. Duk yana daga cikin makayidin shaitan. Bari mu kawo ƙarshen ayan nan da wuri. Wa ta'khir tauba
Wa ma yu'idukum ash-shaytanu
wa ma ya'idukum ash-shaytan, kuma shaitan bai muku alkawali bi zalika illa gururan, sai wato batil, sai rudar da ku kawai. Duk abin da shaitan ya billo maka ta hanyar rudarwa ne, ba ta hanyar gaskiya ba. Saboda haka ku kula cewa shaitan na iya fito maka ta hanyar addini, zai iya fito maka ta hanyar ƴaƴanka, zai iya fito maka ta hanyar dukiyarka inda kake samun kuɗi, kuɗi haramun. In haram ne ka ga yana zuwa ratata, amma in halal ne ka ga yana zuwa kamar ana yayyafi. To wannan duka ku kula da shi. Shaitan yana da makayid, kuma kun ga yanda ya ƙi ubanku ya zama maƙiyin ubanku, ku kuma ku zama abokan jikokin shi da 'ya'yan shi. Allah ya shirya da mu. To faddal.
Ga Malam Yusuf Sambuna.
To malai su ko?
Akan taso Malam Yusuf.
Ah, okay.
Bismillah malam. Dakata. Dan ba Malam Yusuf hudun nan kaɗan. Na je inda nace.
Okay, to dawo nan.
Wani nan in malam ya gama sai ka.
منذ سنة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muke taruwa a wannan makaranta mai albarka, makarantar babanmu marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum.
Da farko addu'a za mu fara yi ga shi marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da abokan aikinsa na mulki a zamanin su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, da Allah ya azurta mu da su suka assasa wannan masallaci mai albarka.
Muna masu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama.
Amin.
Marigayi Alhaji Isa Kaita, wazirin Katsina kuma minista na ilimi a zamanin su Sardauna, lokacin wa'innan dattijai suna raye nukan zagaya su in gaishe su, sai yana bani labarin asalin dalilin da yasa aka gina Sultan Bello. Ya ce da a Kano Road muke sallah don ranar Juma'a, in mun zo daga Lagos Kano Road muke sallah. Ya ce to a lokacin nan su Bala Kefi su ne 'yan Nehu a nan Kaduna, idan muka zo sai a biyo mu da jifa suna kudinmu ne kudinmu ne, a faffasa motoci a jima wasu rauni. Ya ce wata rana mun dawo sai Sardauna ya aiko aka kira ni, ya ce mun ministan ilimi ba ka nema mana wani guri ba a masallaci a unguwar sarkin musulmi inda za mu yi masallaci mu riƙa juma'a, maimakon duk juma'a mu riƙa faɗa da 'yan uwanmu akan harkar siyasa. Shi ne sai shi Isa Kaita ya ayyana wannan gurin. Aka nemi Alhaji Mamman Kanki, Allah ya gafarta mai, ya zana gurin. Aka nemi Alhaji Ibrahim Kano, aka ba su kwangilar aikin. Shi kuma Sardauna da ministoci suka koma Rigacikun suka riƙa yin juma'a har sai da aka ƙare Sultan Bello Mosque, sannan aka dawo nan aka ci gaba da gudanar da sallah. To ku dubi yadda masallacin nan ya zama a duniya da irin alkhairin da Allah ya nufa aka bubbugar a wannan guri na karantarwar marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da irin wancan aiki da su Sardauna suka yi, wanda bayan gina masallacin nan su Sardaunan nan a siyasance su suka gina jami'ar Ahmadu Bello University ABU, suka yi inda za a koya ma yaran tuƙin jirgin sama aviation, suka yi ABU Teaching Hospital, suka yi a Kaduna, suka yi a Zaria, suka yi military school a Zaria, suka yi wajen recruiting ɗin manya a Zaria. Bayan haka suka yi NNPC ni a wajen publishing da Gaskiya Ta Fi Kwabo, wajen buge-bugen takaddu. A nan Kaduna suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo, suka yi FRCN, suka yi television, suka yi Kainji Dam, suka yi Kaduna Polytechnic, suka yi nan abin nan Air Force Base, suka yi Police College. Duk su Sardauna suka yi wannan a siyasance. Suka yi Bank of the North don mu riƙa tara kuɗinmu. Yau ga shi mu 'yan arewa ba mu da ƙwayar banki ko ɗaya tallin tal. To wa'innan bayin Allah da suka yi wa'innan ayyuka na alkhairai ba mu gushe ba muna masu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama.
Amin.
Sheikh Abubakar Gumi, bayan rayar da gurin nan a karantarwa, Malam ya rubuta mana littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, gashi a hannunmu muna karantarwa. Bayan wannan, daga cikin zuri'ar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke karantarwa akwai Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza matal abdu in qata amaluhu illa min salasin. Da mutum ya mutu aikin shi ya tafi, saura uku ya rage. Na farko sadaqatun jariya, wani aiki na alkhairi mai gudanar mai da lada, ginin masallaci, makaranta da makamantansu, malam ya yi wannan. Na biyu ya rubuta littafi yuntafa'u bihi, ga Raddul Azhan da sauran littattafai. Aw waladun salihi ya da'u lahu, ga 'ya'yaye nan masu albarka waɗanda suke karantar da mu. Maganar ƙarshe da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi yake jan hankalinmu a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man abta'a bihi nasbuhu ko amaluhu afwan, wanda duk aikin shi ya daƙile shi bai kai shi ga gaci ya ƙetare siradi ba, Lam yasra bihi nasbuhu. To nasabar shi, shi ɗan gidan wane ne ko ɗan malam wane ne ko ɗan annabi wane, ba za ta kai shi ya ƙetare siraɗi ba. Wa daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a faqila dakhulan nara ma ad-dakhilin. Ga matar Fir'auna nan ta abin nan, ga matar annabi Lutu da wane da annabi Nu, ga su a ƙarƙashin bayin Allah na ƙwarai, amma da yake sun ha'ince su, wuta za su tafi, kuma mazajensu za su tafi gidan aljanna. Ga annabi Nuhu alaihi salam, shi ma abin da ya faru tsakanin shi da ɗan shi, yana ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, shi kuma yana sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ya ce a'a la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Ana wannan maganar fakala bainahum al-mawju fakana min al-mughraqin. Kaga shi ma dangantaka shi da annabi Nuhu ba ta shigar da shi aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kira, yana ya ku bani Abdul Muttalib, ku nemi tsare kanku daga azabar wuta, lam uguni anku minallahi shay'a. Ya ku bani Hashim, ku nemi yanda za ku kare. Yi ta faɗi, ya ce ya Safiya gwaggon manzon Allah, nemi yanda za ki kare kanki daga wuta a gaban Allah, lam uguni anki minallahi shay'a. Ya Fadimatu binti Muhammad, ya ce ya Fadima ‘yar Muhammad, salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so na dukiya ta tambaye ni in baki, lam uguni anki minallahi shay'a. Idan alkiyama ta tsayu ba zan tsare ki da komai ba. Saboda haka dukanmu aikinmu shine zai gaggauta kai mu gidan aljanna. Saboda haka aljanna ma cewa akai fa ni'ima ajarul jalisina ko amilina, ma dalla da ladan masu aiki kyakkyawa.
A'a.
Malam, muna roƙa maka Allah, wannan Ramadana da za a shiga za ka karantar da al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ya ɗora harcenka akan daidai, Allah ya tsare ka daga kuskure ƙarami ko babba, Allah ya maka taimako ya maka jagora. Kuma don Allah mutanen majalisin nan, don Allah, don girman Allah, duk tambayar da muka san ba ta da amfani, don Allah kada mu yi malam ita.
Yawwa.
Duk tambayar da muka san ba ta da amfani, don Allah kan mu kawo ta. Tambayoyi na tsokana, na sawa ya bar darasin da yake a kai ya shiga wani gu, a shiga maganar wasu mutane, don Allah a bar wannan. Ba abin da muke nema ba kenan a wannan shekarar, akwai abin da muke so mu yi a cibi. Ina fata mun fahimta. A mu yi salati wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To sai gobe.
Sai gobe.
Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin.
Hajiya Inga mahaifiyarmu, Allah ya mata rasuwa, a sa ta addu'a, Allah ya mata rahama.
Hasbunallahu wa ni'mal Allah ya jikanta ya gafarta mata. Mu yi salati wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira, bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah marasa lafiya a cikinmu a gidaje ko a asibiti, Allah ka warkar da su, ka sa hakan ya zama kafara gare su. Wayanda suke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka shigar da mu Ramadana lafiya, Allah ka azurta mu yin ibada karɓaɓɓiya a ciki, ka yafe laifuffukanmu da kurakuranmu. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.